Farra, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Farra. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda side ɗin mami suka wuce. Mami na zaune a falo tana magana da mama a waya suka shigo, ganin su tare ya sa ta harare su ta ci gaba da wayanta. Zama kusa da mami Alhaji yayi yana kallon ta saboda ta yi kyau, ta ci gayu sosai cikin kaya masu kyau. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Katse wayan ta yi ta kalle shi ta ce, "Ya kake kallo na haka?" Cike da tsokana ya ce, "Wai ke ba kya tsufa ne? Jibe ki sai ka ce ma ba ke ne ba kika haifi wannan gantsame min ya saurayin ba." Ya nuna Zain. Ɗan dariya mami ta yi ta ce, "I take that as a compliment. Ina Farra?" Alhaji ya tambaye ta a natse. Murmushi dai ta ce, "Tana sama, na bar ta cartoon take kallo a iPad ɗina. You need to see yadda ma maganan ma take improving, Alhaji. One thing I like about her is she is fearless. Tana da ƙwazo da jajircewa." Murmushi Alhaji ya ce, "Kira min ita." Tashi mami ta yi sama, bata wani jima ba suka shigo. Saukowa suka yi tare da Farra, tana sanye da doguwar riga na atamfa brown color, ɗinkin ya mata ɗas-ɗas a jiki, sai ɗan kwalin shi da ta ɗaura a ka. Wani kunya ta ji tana ji, ita mami ta fi so ma da mami kawai, ita mami ta fi so da mami ne ma kawai ta saki, da mami kaɗai ta sake jiki. Saukowa ƙasa suka yi, mami ta zaunar da ita kan kujera kusa da ita. Kasa zama ta yi, ta zame jikinta ta zauna a ƙasa da sauri, kanta na ƙasa ta shiga wasa da yatsanta. Ɗan dariya irin na manya Alhaji yayi ya ce, "Farra, ya jikin? Wajen ɗinkin ya daina yi miki zafi?" Gyaɗa ma Alhaji kai ta yi a hankali, cikin zazzafan murya ta ce, "Abba." Jinjina kai Alhaji yayi yana murmushi ya ce, "Masha Allah, ga muryan ki nan, tabarakallah, Allah ya ƙara sauƙi." Farra ya sake kiranta a natse, hakan yasa a hankali ta ɗago kanta ta kalle shi. A jiyan zuciya Alhaji ya sake ya ce, "Kin ganni nan, ni ne mahaifin Zain, mijin maminku, da Mariya da Fatima da Maryam. Zain kaɗai Allah ya bani, mata na guda uku. Rana ɗaya kuma Allah ya kawo ki cikin rayuwarmu. Akwai abin da ya sa na saka aka kira ki. Ina so na tambaye ki ne na ji amsar ki kafin nan na yi komai." Ya sake yin shiru sannan a hankali ya ce, "Farra, kyawunki in kawunki ya sanar da mu ke marainiya ce. Matata nan maman Zain likita ce. Ita ce ta yi miki aiki a operation. Ta ga tabo da dama a jikinki wanda yake nuna na alaman duka ne. Yanzu ina so na yi miki wani tambaya, ban so ki min ƙarya, kin ji?" Gyaɗa ma Alhaji kai ta yi a hankali. A natse Alhaji ya ce, "Wane ne ya sa miki garwashin wuta a fatar bakinki?" Shiru ta yi, gabanta na faɗuwa dum dum. Dafa ta mami ta yi a hankali ta ce, "Kada ki ji tsoro, ki faɗi gaskiya, kin ji?" Gyaɗa ma mami kai ta yi sannan ta kalli Dad, bata sanya aka yi ba, ƙasa ƙasa muryarta a hankali ta ce, "Na matar kawunki?" Gyaɗa ma Alhaji kai ta yi, "Eh, ita ke dukan ki ma ko?" Gyaɗa ma Alhaji kai ta yi, ta kai bayan hannuwanta da sauri ta share hawayen da ya zubo mata. Shiru ɗakin yayi, Alhaji na kallonta, murya can ƙasa ya ce, "Akwai abin da ake ce ma adoption assurance. Yana nufin za ki dawo diyata, ni da mami da kotu ta bamu mu ne custodian naki. Kula da ke ya fita daga hannunsu kawunki ya dawo hannunmu dundundun. Kin dawo ‘yarmu, za mu saka ki a makaranta da sauran duk abubuwan da iyaye ke ma ɗa. Na kira lauya na, halama ya iso yanzu. Yanzu haka ma kawunki da matar shi na gidan nan can ɓangaren baƙi. Amma so nake na fara jin bakinki kafin nan na sa a kawo kowa nan. Farra?" Alhaji ya ƙara kiranta a hankali, murya can ƙasa ta ce, "Na'am." A hankali ya ce, "Kin yadda ni da mami mu zama iyayenki?" Wasu kalan hawaye ne suka cika idanuwanta. Tunda take bata taɓa sa ma kanta daraja da muhimmanci da har ma za a zaunar da ita a tambaye ta, bata taɓa samun daraja da muhimmanci a rayuwarta da har ma za a zauna da ita a tambaye ta yardanta a wani abu na rayuwa ba sai yau. Tun da ta haɗu da mutanen nan suna da kirki sosai, ba ta da kowa a duniyan nan banda kawu, shi kaɗai gare ta, amma shi ma baya son ta, baya ƙaunarta. A gaban shi ake kashe mata, a gaban shi aka kashe mata ‘yar uwa, bai ce komai ba. Da fata dafa ta mami ta yi da sauri ta kalli mami.
Gyaɗa mata kai mamin ta yi ta ce, "Eh." A hankali ta ce, "Eh Abba." Akan tana nuna mata ta ce ta amsa. A hankali ta amsa, "Eh Abba." Rungumo ta mami ta tana share mata fuska ta ce, "Daina kuka to." Sai a lokacin ma Zain ɗin ya ɗan saci kallon ta, fuskanta na jikin mami tana goge hawayen da suka zubo mata kamar an ce ta kalle shi. Haɗa idanuwa suka yi da Zain ɗin, hararan shi ta yi tare da ɗauke kanta gefe. Ɗauke kai shi ma Zain ɗin yayi da sauri yana regretting kallon ta ma da yayi. Waya Alhaji yayi ya sanar, ya sake katse wayan ya kalli mami ya ce, "Tafi da ita sama." Wani babban lauyan Alhaji ne ya shigo falon tare da uncle, sai malam da idanuwan shi suka yi zuru-zuru da inna da ita ma idanuwanta suka yi zuru-zuru. Malam ya yi mamaki da har ma gida aka shigo aka ɗauke su suka shiga jirgi. Inna ihu ta dinga yi a helicopter wai za ta mutu, hanjin cikinta za su zubo ƙasa. Malam na ganin Alhaji da gudu ya taho gaban shi ya tsuguna ya haɗe hannayen shi biyu ya ce, "Alhaji, dan girman Allah ka yi haƙuri, kada ma ka karɓe kuɗaɗen da ka bani. Wallahi wallahi sharrin shaiɗan ya sa na gudu na koma ƙauyenmu. To in ba ma sharrin shaiɗan ba, ai na san kun san ƙauyen kuma ma na kama na gudu. Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba za ka gane ba. Alhaji, ni ma ɗiyata ɗaya rak, ina fama da kaina. Ƙanwata ta zo ciwon da ta yi shine ma ya tsiyatar da ni ta tas, ban da ko ƙwandala, matata ce ke da awakai, su ma awakan ranar da Farrama ta ceto ɗan gidanka duka ma ta ɓatar da su. Wallahi a shirme na na so ma na gudu ne kawai ma na huta in je ma na ƙarata ma da matata da ɗiyata guda, amma na yi kuskure, ku yi haƙuri, ku yafe min, ku yi haƙuri don Allah kada ku amshe kuɗin nan." Tun da yake magana kowa ke kallon shi cikin fushi uncle ya ce, "Ina miliyan 10 da muka baka? Ba mu kayan mu, ku ɗauki ‘yarku a maida ku ƙauyen." Tsayar da maganan da take yi yayi ganin Alhaji ya ɗaga mai hannu. Nuna kan shi yayi ya ce, "Kai, tun kana ɗan ƙanƙaninka ka taɓa ganin na yi kyauta sannan na dawo na amshe kyautan da na yi?" Sunnar da kanshi ƙasa uncle ya ce, "A'a yaya." Mai da hankalin shi kan malam Alhaji ya ce da inna da ita ma ke zubi gaban mijinta, jikinta na rawa tunda take bata taɓa ganin aljanun duniya, aljannan duniya irin na gidan nan ba, bata taɓa tunanin cewa akwai wata duniya bayan irin wannan duniyar ba. Murmushi Alhaji ya saki musu ya ce, "Ku zauna da kyau don Allah, ni ba baka min ma komai ba, kuma ma ban sa a ɗauko ka saboda kuɗin da na baka ba. Na riga da na baka gonaki, su ma na riga da na sa an sai maka. Mai garinku na sa a yi mar magana, shi gwamnan Adama, duk sanda ma ka koma za ka amsa duk abin da ka san na baka, in ka koma za a baka. Yarinyar da baka so, yarinyar da ka gudu a asibiti ka barta, ita ka ci arzikinta." Alhaji ya ƙara murmushi, jikin malam ya yi sanyi, ya koma a hankali ya zauna, haka ma inna. Gyaran murya Alhaji ya ce, "Abin da ya sa na sa aka kawo min kai, nauyin da ke kanka kake ƙoƙarin gudunmawa ka bar shi, nake so na cire maka shi daga kanka gabaki ɗaya. Ɗiyarku Farra nake so na zama mahaifinta a shari'ance. Cinta, shanta, suturanta, karatunta duka ya dawo kaina. Zai zamto Farra ta dawo ɗiyata, shine kawai abin da ya sa na nemo ka za ka bani." Alhaji ya tambaye shi da sauri, malam jikin shi har wani ɓari yake ce, "Eh eh, wallahi na baka ma Alhaji, ni na baka." Inna ma dan sosa ƙeya ta yi a zuciyarta tana ji ina ma a ce Rakiya ce ta taimaki yaron. Kamar ma ta caka ma kanta wuƙan baƙin ciki haka take ji. Kallon lauya Alhaji ya ce, "Give him the papers." Tashi ya yi zuwa wajen malam don ma ya bashi papers ɗin ya kuma nuna mai ma inda zai yi signing. Dan yatsi na fuska Zain ɗin yayi ya miƙe tsaye, hanyar stairs yayi sama abun shi. Shi kanshi bai san ma me yasa ya zo saman ba. Kujeran da ke nan a falon sama ya zauna yana kallon kofan ɗakin da yake tunani nan ne ma ɗakin da Farran ɗin yake take ciki. Dan shine ɗakin da ke kusa da na mami. Ya daɗe yana kallon kofan kamar ma akwai abin da ke control ɗin nashi. Tashi ya yi zuwa gaban ɗakin, ya yi jim yana kallon kofan, a hankali ya ɗaga hannuwan shi ya kai zai yi knocking ɗin kofan. Dan cizon lips ɗin shi ya yi ya sauke hannuwansa ƙasa. Sake ɗaga hannuwa ya yi zai knocking, daidai nan aka buɗe kofan. Farra ce ta buɗe ƙofa da saurinta don ma ana kiran iPad ɗin mami da ke wajenta za ta kai mata. Saura kaɗan ta fada jikin Zain. Ta tare kanta ta hanyar kai hannuwanta ɗaya ta ɗaura kan ƙirjin shi daidai saitin zuciyar shi a kariya, daidai lokacin kuma ƙirjin shi wani buga dum dam.
Yanda ta ji bugawan ƙirjin shi a hannunta, da sauri ta janye hannuwanta daga kan ƙirjin shi, hannunta na ɗan rawa. Ɗauke kai yayi da sauri daga kallonta, kamar ma an ce dole ma yayi magana, ya ce, "On Monday zan kai ki school, ki shirya." Yana magana ya juya da sauri ya wuce, ita ma juyawa ta ta koma ɗakinta da wayan. Bata san ma me yasa ba gabanta ke faɗuwa, ta gan shi ya canza mata a idanuwa gabaki ɗaya, kamar ma ba shine mutumin da ya bata tausayi ranan da ta gama za a kashe shi ba. Sauka kasa ya bar su suna kan maganganu da suke, ya fice daga falo ya sauka yana tafiya a side ɗin a hankali zuwa side ɗin shi. "Hi, Zain." Ya ji an kira shi, ɗan tsayawa yayi, sai a lokacin ma ya lura da Laila da ta kira shi tana zaune kan swimming chair da ke hanyar zuwa side ɗin Zain ɗin. Ta sanya wani rigan bacci mai spaghetti hand na silk fari, yana da lace a gaban wuyan, ya ɗame ta iya cinya, sai slippers a kafanta. Ɗan tsaki Zain ɗin ya ja ya wuce ba tare da ya amsa mata ba. Da sauri ta taso ta biyo shi tana murmushi ta ce, "Come on, Zain, the least you can do is be my friend. I'm back in Nigeria, ban da any friend fa, ban san kowa a Naija ba. At least ni dai ni da kai we are related and we live in the same house. I know kai da mommy ba kwa da wani shiri and it is okay. Ni babu ruwana da wannan, just be my friend." Duk maganganun nan tana yin shi ne ma tana biye da shi, sai da ma ya kai gaban flat ɗin shi ya tsaya, hannu ya miƙa ma bodyguard. Hakan ya sa bodyguard ɗin ya ciro kwalin taba ɗaya daga cikin aljihun shi, da sauri ya bashi. Buɗewa Zain ɗin ya yi, ciro kara ɗaya zai mai da kwalin aljihun wandon shi. Laila ma ta miƙa mai hannuwa ta ce, "At least give me one ni ma." Dan kallon ta Zain ɗin yayi for the first time ganin ta miƙa mai hannu. Bai ɗauka tana shan taba ba ko a jikin shi. Kwalin ya miƙa mata, ita ma ta zare ɗaya, sannan ya maida kwalin cikin aljihun shi ya sa karan taban a baki. Zuwa bodyguard ɗin shi yayi gaban shi, ya sa lighter ya kunna mai, sannan ya kunna ma Laila ma da ke kusa da shi. Wucewa Zain ɗin yayi ya shiga cikin garden ɗin shi, dan ma yana da nashi garden na daban a gida banda ma na asalin gida kuma. Zama yayi kan kujera yana shan taban. Da sauri ita ma Laila ta zo ta zauna kusa da shi tana kallon yadda ma yake shan taban hankalin shi kwance. Murmushi ta ce, "Who is your girlfriend, Zain?" Ba tare da ya kalle ta ba kai tsaye ya ce, "I don't have." Dan juya idanuwa ta yi cike da mamaki ta ce, "Yaushe za ka yi aure to?" Dan kallon ta yayi kaɗan ma yana fuzo hayaƙi waje, sannan ya ɗauke kai ya ce, "I don't know." Ɗan dariya ta yi sannan ta matso kusa da shi, sai kuma ma ta sauka daga kan kujera ta zo ta gaban shi ta duka, fuskanta na saitin nashi gabaki ɗaya, ƙirjinta a waje, dan dama dan ya gani ta yi. Kallon fuskan ta yi kafin a hankali ya saukar da idanuwa kan boobs ɗinta da he could see them da kyau, dama kuma ma dan ya gani ta yi. Tsare su ya koya da idanu don shi dama bai san wani abu ya kunya ba. Cikin wani kalan murya da ke jan hankalin mutum ta ce, "Ni ma ban da saurayi, Zain, and I badly need one." Ta miƙe tsaye tana gyara riganta don igiyan. Ajiyan zuciya Zain ɗin ya sauke a hankali sannan ya ɗan lumshe idanuwa. Satan kallon wandon shi da ta ga ya bala'in tashi sama Laila ta yi ɗan murmushi ta yi ta juya cike da son jan hankalin Zain ɗin ta ce, "Good night." Ɗan buɗe idanuwa Zain ɗin ya kalle ta, ta wuce wani kalan juya mai bambam take. He don't think akwai pan a jikin yarinyan saboda yadda ma take rawa, still ma tana shan taba abunta. Sai da ma ya daina ganin ta sannan ya ja tsaki. "Fuck," ya faɗi a hankali. Shi fa he can't lie to kanshi, baya son mata. Mace ba ta gaban shi, but he totally love sex. Baya iya resisting ɗin sex. Ya sake jan wani kalan mugun tsaki sannan ya yarda taban daga da ya gama sha. Ina ma zai iya fita ya je club kawai, tsoro ma yake ji, waɗanda ke son kashe shi suna nan wallahi ba su gudu ba. Ɗakin shi ya shiga, har ma yanzu he is still dey very much erect. Fridge ɗin shi ya tafi, a kicin ya shiga dubawa ga baki ɗaya wines ɗin da yake da shi non-alcoholic ne. He's just looking for something da zai sa shi to be drunk. Fitowa ya wuce sama closet ɗin shi ya je inda yake ɓoye wani shisha pot ɗin shi, amma babu, ya san Dad ne ma ya fitar da shi, komi nashi ma sai da ma ya hargitse. Looking for wani abu amma ma bai da shi. Wani kalan ihu ya yi ya ɓarar da kayan gaban shi ya ce, "Fuck this house."
Fitowa ya yi a zuciye, idanuwan shi sun yi ja, faɗawa gadon shi ya shiga juyi, his tummy hurt kamar ma zai fice. Jujjuya kanshi ya dinga yi, jijiyoyin kanshi suka dinga fita. Da ƙyar dai bacci ya kwashe shi wuraren ƙarfe 2 na dare bayan ya shashsha azaba. Da asubahi Alhaji ya shigo side ɗin shi, tada shi yayi da ƙyar da ya tashi. Dan sai da ma Alhaji ya sa ya mishi face raka'a, amma bai in san da ma Alhaji ya rasa face raka'a, amma bai damu ba, haka ya tasa shi a gaba suka tafi masallaci. Tun da ya dawo Najeriya yau ne ya je masallaci a unguwansu ya yi sallah. Ana idarwa ya yunkura zai miƙe, dan ma bacci yake ji, da ya riƙe shi, ya riƙe hannunsa. Fisge hannuwan shi ya ce, "Leave me alone, papa." Da sauri Alhaji ya sake shi kafin 'yan masallaci su ji su. Fitowa ya shi ma Alhajin ya tashi yayi ya biyo bayan shi, da sauri suka shiga gidansu tare. Alhaji ya ce, "Good morning, son." "Morning, Dad." Ya faɗi haka a hankali ya wuce side ɗin mami ba tare da ya je side nashi ba. Babu kowa a falo, hakan ya sa ya yi stairs ya wuce sama. Tun kafin ma ya kai saman yake jin muryar mami tana biya karatun Alkur'ani mai girma. Sai can ya ji muryar Farra na amsawa a hankali. Tsayawa Zain ɗin yayi ba tare da ya ƙarasa hawa saman ba, ya ɗan lumshe idanuwa. Yana jin muryar Farra har a cikin zuciyar shi, muryanta na da wani kalan sikirar daɗi, tana karatun Alkur'ani mai girma. Duk da muryanta na breaking, but voice nata sounds like voice na Larabawa. And yayi mamaki da ya ji tana karatu da kyau. Dan shi ya ɗauka ma bata iya komai ba. She is an illiterate. A hankali kamar ma bai so ya ɗaga kafan shi ya ci gaba da tafiya ya shiga falon sama. Daga mami har Farra ma da suke zaune ma kan kafet na tsakiyar falon sama suna karatu, duka ma juyawa suka yi suka kalle shi. Hanyar ɗakin mami ya ce, "Morning, mami." Mamaki mami ta yi ganin Zain ɗin ya tashi da safe, hakan ya sa a natse ta ce, "Ka tashi lafiya, Zain?" Dan ita ba ta biye mai da turancin nan nashi. Kallon Farra ta yi ta ce, "Baki gaida yayanki ba, Farra." Dan satan kallon shi Farra ta yi, daidai ya buɗe ƙofar ɗakin mami zai shiga ta ce, "Ina kwana, ya Zain?" Murmushi mami ta yi jin ta kira Zain ɗin da yaya, abinda sai da ma wani kalan abun sai wani kala ƙara mata san Farra ɗin a zuciyanta. Faɗuwa gaban Zain ɗin ya shiga yi sosai. No one has ever calling him yaya da yarinyar nan ta kira shi da ya Zain. He really felt something. Lips ɗin shi ya ɗan buɗe kaɗan, shi ma saboda kar mamin ta mai faɗa ne ya ce, "Fine." Daga ita har mami sun ga motsin bakin shi, amma babu wanda ya ji abin da ya ce. Shigewa ɗakin mami ya yi abun shi, ya mai da ƙofa ya rufe. Hawa gadon mami a hankali ya kwanta ya yi shiru yana sauraron karatunsu. A suratul Asar ɗazun ya same su, yana nan kwance yana jin su. Wani zubin ma ya bi su, wani zubin kuma ya yi shiru, har ma suka yi suratul Naba'i. Lumshe idanuwan shi kamar yana bacci, yana ji mami ta ce mata ta je ta yi wanka, ita kuma mami ta taho ɗaki. Bude kofan ta yi tana kallon Zain ɗin da ya kwanta a kan gadon ta yi lumshe idanuwa kamar mai bacci. Mai da kofan ta yi ta rufe, sannan ta cire hijabin jikinta ta linke ta ijiye, ta taho gaban gado tana kallon Zain ɗin barin gemun nan nashi. Dan girgiza kai kawai ta yi ta juya za ta bar wajen, hannunta Zain ɗin ya kamo da sauri, hakan ya sa ta juyo ta ce, "Oh, dama idanuwanka biyu." Tashi ya zauna a hankali yana kallon ta. Sai kawai ya rungume ta ya ɗaura kanshi akan cikinta ya ce, "Mami, yanzu ba kya da lokaci na ko?" Dan murmushi kaɗan ta yi ta, wato har ma ya fara kishi. Girgiza kai ta yi ta ce, "Ai kai yanzu ka girma." Ciro kanshi ya yi daga jikinta ya kalli fuskanta. Dan murmushi ta yi sannan ta zauna gefen shi ta ce, "Wasa nake maka. You will forever be my one and my only." Dan murmushi ya yi sai ya koma ya kwanta ya ɗaura kanshi kan cinyarta, hannunta ta ɗaura saman gashin shi da ke da taushi sosai. Murya can ƙasa ta ce, "I am proud of you, Zain." Da sauri ya kalli mami, ɗan murmushi. Dan mami not common take mai magana haka papa. Papa ne da ya saba gaya masa maganganu a haka. Gyaɗa mai kai kawai ta yi ta ce, "I mean it. Babanka ya faɗa mun kai ne ka ce ya yi adopting Farra. All I see a maganan is growth, you are becoming more and more sensible. Zain ɗina, Allah ya maka albarka." Wani cutie murmushi ya saki ya ɗauke kai, hancin shi mami ta kama ta ce, aka ma mutum addu'a amin yake cewa baya ɗauke kai. Ɗan ƙara ya yi Ouch, Mami, that's hot. Hararen shi ta yi ta saki hancin. Murya can ƙasa ta ce, "Amin." Murmushi Mami ta yi, murya can ƙasa ta ce, "Zain, dan Allah take care of her, amana. Yanzu legally she is your sister. Allah ya ga zuciyata, ina son Farah sosai, ina jin ta kamar ɗiyan da na haifa. She is so innocent, yarinyar marainiya abun tausayi ne. Zain, na san ka, ni na haife ka, ka ji tsoron Allah, kai yanzu babban yayanta ne. Tana da haƙƙi a kanka, kaga ta yi daidai. Kaga ta yi ba daidai ba, correct her. Ka ganta da bad friends or anything that can harm her, ka raba ta da shi. A dole you have to show her good example as an elder brother. Please Zain, be good, be good. Ka san sometimes ina fita for emergency surgery. Idan kana gida, always check on her. Duk da 'yan aiki na nan, but kai ka duba ta. Ka sa ido a lamarinta. Ba mu kaɗai ne a gidan nan ba. Wannan da su Hajiya sun ji Alhaji ya yi adopting ɗin yarinyar, which has been something da sun daɗe, dama sun daɗe suna so ya yi musu amma bai ba. Rana guda saboda ka ce ya yi, they may react somehow. So please don't let any harm ya zo inda take. Ka ji Zain? I trust you. Na san duk iya rashin jinka ba za ka iya cutar da ƙaramin yarinya like Farra ba. Shi yasa ma daga kai har ita zan muku kallon yarana da na haifa. I will never zarge ku ko na yi muku mugun kallo. I can't do that ko Zain? I can't trust you. I can trust you, right, Zain? Mami ta yi tambayan tana kallon ƙwayan idanuwan shi don ma ya fi kowa sanin don ta ma fi kowa sanin ɗanta. She just want to make sure Farra is safe tare da Zain ɗin, kar ya je ya ci amanarta. A hankali ya gyaɗa ma Mami kai ya ce, "Yes, Mami." Murmushi ta yi don ta ga gaskiya akan fuskar ta ce, "Ka ce Monday za ka kai ta makaranta ko?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Yes." Murmushi ta yi tana mamaki, wai yau Zain ne ma zai ɗauki responsibility wani abu. Ba ta son ma ta yi magana, hakan yasa ta ce, "To shikenan. Na yi magana da wani ustaz, zai dinga zuwa Saturday and Sundays suna Islamiyya da kuma lesson na school saboda ta yi catching up da wuri." Ta ce mai ta yi primary school na gwamnati a birnin can garinsu da mamansu ma ta zauna kafin su dawo ƙauye. She understand just little English, sannan bata gama iya karatun Turanci ba, but she can read Hausa. Gyaɗa mata kai Zain ɗin yayi, bai ce komai ba, sai kuma ma ya tashi zaune ya ce, "Mami, let me go and work out. Ki aiko min da black coffee." Murmushi ta ce, "To." Oh, haka dai za ku yi haƙuri. Wannan labarin mu ma dai mun haɗu da hanyar wani gari ma zan faɗi. Kai, ba hanyar Minna ba ce. Ai daga Abuja zuwa Minna dai kuma kun san dai yadda hanyar take dai ko? Da kuma daga hanyar Adamawa. Yawwa, ka baro Gombe dai kamun ka shiga Adamawa, kamun ka je Numan. Haka nan ka baro kuma Numan ɗin kamun ka je hanyar Taraban nan dai. Yadda dai kuka kalli hanyar haka dai muke tafiya dai gunuma da wanda da suka san waɗannan hanyoyi dai haka za mu haƙuri, ko kuma daga ina ma? Na manta can kan. Sai an jima, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba.